Bayan an zo da aka zo aka ce kina da ciki, ke addu'an ki shine Allah ya baki 'ya'ya masu nagarta. Kina addu'a kullum, sallanki akan lokaci, karatun alkur'anin ki kur akan lokaci. Dalilin da yasa haka, ita uwa ana auren nagartaccen uwa ne. Duk lokacin da aka samu uwa bata nagarta, wallahi tarbiyyar yaran ba a iya correcting din shi. Baran ga muku gaskiya, idan an samu matsala a wurin uwa da uba wajen maniyi da ƙwayayen haihuwa, ba wanda ya isa ya correcting din shi. I just gave an example ɗazu da na yi wani wa'azi. Just muna da stem cell. Stem cell shine wani abin da Allah ya sa wa ‘ya mace a mahaifanta, shi yasa ba a son ta yi zina. Idan ta yi zina, wallahi sai ya taɓa dukkan ɗan da za ta haifa, sai ya taɓa shi. Wallahi billahi sai ya taɓa shi. Ko ta tuba, sai ya taɓa yaron. Muna gane wannan illan da stem cell ɗin yake yi. Wannan stem cell ɗin, Turawa sai da suka bibiya Musulmai, suka ce me yasa Musulmai idan aka yi aure, muna ganewa, aure ya rabu, sai sun yi jini uku. Idan ba ta jini, ta yi wata 3. Idan miji ya mutu, ta yi wata 4 da kwana 10. Me yasa? Suka kama wata yarinya da auren su, kun san su da kwakwafi. Yarinya aure ya mutu, sai suka tsaya su gani, suka nemo wannan yarinyan. Bayan sun nemo wannan yarinyar, sai aka suka gwada stem cell din, sai suka same shi 100%. Tana jini na farko, sai suka ga 30 ya zuba. Tana jini na biyu, suka ga 30 da wani abu ya sake zuba, wajen 60 da wani abu ana neman ya sauka. Tana jini na uku, sai suka ga ya koma 99.9, ya ƙare. Sai abun mamaki shine, idan aka ɗauki karuwa mazinaciya, a ɗauki karuwa mazinaciya da ta shekara 10 ta daina zina, yana nan. Stem cell na nan, amma ke a auren Musulunci jini uku ya kau da shi. Kun ga bambanci? Kun ga bambanci da ya tsaya dole ƴaƴanmu mu tsaya kansu su tsaftace mahaifansu. Musulunci ya mana gata, Musulunci ya tsaftace mu, Musulunci ya mana riga, ya mana wando, ya mana komai. Amma har yanzu mun ɗauki mutuncinmu mun sayarwa Yahudu da Nasara. Mun ƙi yadda cewa Musulunci ta mana gata. Ƴaƴanmu muna kallo su je su yi zina. Uwa, a matsayinki na uwa, wai wani yana saduwa da ke saboda tsabaragen baki san me danja. To wannan ita ce danja. Muna ganewa? Wannan shine danja. Wannan zanen hannuna din, duk duniya babu irinta. Nawa na Juwairiya nawa ne, na Malama Zainab na Malama Zainab, na malama nata ne, na shugaba na shugaba ne. Ba taɓa iri ɗaya ba. Haka maniyin namiji, duk duniya, duk duniya maniyin ɗa namiji nashi ne shi shi kaɗai. Idan maza duk yadda suka kai da Indiya da waye, kowa da irin nashi. Shi yasa Turawa suka sami ilimin DNA. Wannan ne ya ba su ilimin DNA, saboda ba a taɓa iri biyu. In jininka ne, jininka ne. In ba naka ba ne, ba naka ba ne. Mun gane wannan? In jininka ne, jininka ne. In ba naka ba ne, ba naka ba ne. Mun gane wannan? Kin zo kin samu ciki, kin tabbatar da me ke kin san mijinki barawo ne, kin sani, kin san dan yahoo ne, ko ba ka ba ne? Eh, kin san dan yahoo ne, yana muku yahoo. Abin da ya dame ki shine ki sa gold. Abin da ya same ki shine ki fantara sutura ki sa, kina ƙarya. Kin san yana ciyar da ke haram, ya shayar da ke haram, ya miki sura na haram, amma hankalin ki kwance. Baki koyi da mata magabata ba. Idan mazajen su za su fita, ban su suke yi. Za mu iya haƙuri da yunwa na duniya, amma ba za mu iya haƙuri da azaban wutan jahannam. Ku nemo mana halal, ku nemo mana halal is important. Mata nawa ne a cikin hall ɗin nan suke kallon mazajen su su tunatar da su nemo halal? Abin da ka san to baban wani baka samu ya je ya sato ko baki tambaye shi ba, an bi shi oho dai, kina ɓoye shi a ɗaki. Ohon barawo, mijinki yana ɗaki, kina ɓoye shi. Yayi fo wannan, kina ɓoye shi a ɗaki. Ku ci haram, ki ciyar da yara haram, ki ce ke uwa ce? Ki ce ke uwa ce? That's a problem. An zo kin samu ciki, lokacin da kika samu cikin nan, me zaki me? "Wow, I'm pregnant. Oh darling." Ina sujudin shukur din yake? Bata san shi ba ma. Ta san shi ne ma? Ina ta san sujudin shukur? Tana na 247 tana chatting, an aure da ita, tana sa ido kamar tsohuwar maiya. Ina ta san sujud? Babu, bata sani ba. To ku sani, numfashin uwa, numfashin uwa shine numfashin yaya. Idan barauniya ce kina yawan zagi, lokacin da kika ɗauki cikin nan, haka dan yake zagi a ciki. Idan ƙarya kike yi, haka dan yake ƙarya. Duk abin da kike lokacin da kike ciki, haka yaron yake yi. Kuma ilimin zamani da ilimin addini duk sun yarda da haka, duk sun yarda da haka. Shi yasa majority 'ya'ya sun fi gadon uwa. Majority 'ya'ya Sun fi gadon uwa. Mun gane wannan? So wannan ya kamata mu sani. Muna ganewa? Now after that, kin zo kin ɗauki ciki, akwai abubuwan da ake goya ciki da shi wanda Musulunci sun yarda da su, ya zame miki alkhairi. Dama kulli yaumin idan kin yi sujada kina roƙon Allah ya baki zuriya tayyiba, ko masu tsoron Allah, masu bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurratan ayun waj'alna lil muttaqina imama. Kullum muna ta addu'a, Allah ya tsare mu, ya ba mu yaya masu albarka. Allah ka zauna da mu a auren mu lafiya, ka ba wa mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sura na al. Wannan ita ce mata salihan nan, wannan mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baboci addini a zaɓe ta nan, ita ne wannan matar. Muna ganewa? Bayan an zo an gama wannan, ana wayan gari, me zai faru? Sai ta zo tana da ciki. Akwai yanda ake goyon ciki. Wata mata tana what do you call it? Tana amai tana yawu, ko tana amai tana yawu. Wata saboda wannan laruran ba za ta iya tuna Allah ba ma. Haka ne? A wannan lokacin akwai abubuwan da ake goya ciki da shi. Akwai kamar na'ana, na'ana ɗanye ko busasshiya, ana tafasa shi da citta ɗanye, ana iya tafasawa a sa zuma a riƙa bata tana sha. Duk yawunta da amanta da ikon Allah yana raguwa. Da ikon in ba ta cin abinci ma za ki ga tana cin abinci. Kun gane wannan? In ba ta cin abinci ma za ki ga tana cin abinci. Nana ɗanye ko busasshe da zuma, ko a haɗa mata da citta, za ki ga yana raguwa. Ciki daga wata 1 zuwa 4 shine first trimester. Muna ganewa? Me ake bata wannan matan? Ana bata zuma, man zaitun, man habba. Abin da yasa ba a haɗa su don akwai treatment ɗin da ake musu daban-daban. Mun gane wannan? Treatment ɗin farko shine zuma, ana shan 1 tablespoon in the morning, 1 tablespoon in the afternoon, 1 tablespoon in the evening. Cokalin cin abinci ɗaya da safe, ɗaya da rana na zuma. Haka in cikin ya kai wata 4 zuwa 7, cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. Wata 7 zuwa 9, cokali uku da safe, uku da rana, uku da daddare. Mun fahimta wannan? Mun gane wannan? To man zaitun da man habba su ana tofa musu Fatiha, kul wallahu, falaki, nasi, ayatul kursi da amana rasulu. Idan aka tofa a ciki, in ta sha cokali ɗaya ciki wata 1 zuwa 4n nan, tana shan cokali ɗaya, to ba za ta ci abinci ba sai bayan awa ɗaya. Idan cikin ya kai wata 4 zuwa 7 nan, za ta sha cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. Shi ma in ta sha ba ta ci abinci ba sai after one hour. Idan cikin ya kai wata 7 zuwa 9, cokali uku da safe, uku da rana, uku da daddare. A wata 7 zuwa 9 za ta iya dinga cin ɗanyen dabino. Mun gane? Ana shan hulba idan ciki ya shiga wata 9, sai a tafasa hulba da zuma a sha, yana clearing, yana pelvic assessment. Mun gane wannan? Yana cikin abin da yake buɗa miki mahaifa da ikon Allah. Muna ganewa? Yana cikin abin da yake buɗe miki ƙwaƙwalwa da ikon Allah. Kun fi son murya ko kun son mic? Muna ganewa? Ya cikin abin da yake buɗa miki ƙwaƙwalwa da ikon Allah. Oh, sorry, ƙwaƙwalwa. Afwan, afwan. Kun san Juwairiya, chop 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 chop. Ya cikin abin da yake buɗe miki mahaifa da iko, pelvics, wayannan abubuwan da yake buɗewa ki aihu lafiya da ikon Allah. Mun gane wannan? Sai a cikin kayan aihuwanki, don Allah, yanzu an daina taniki. Ba a yi, yaran yanzu ma they don't even know. Iyayen daɗin masu manta. Mun gane wannan? Akwai ana sa mata dabino a cikin da za a yi taniki. Mun gane? In an je asibiti, abin da yasa nake faɗan haka ko da yaushe saboda it's very important. Ki je wata ana nan zaki aihu, ana kira miki sunan wani Jesus. Akwai matsala fa? Akwai matsala fa. To abu deo kin je kina zaune a wurin da aka zo wannan, in kika zo aka ce kina naƙuda, ki tashi karan ki yi alwala, ki karanta Suratul Mulk. A dama riga an tofa Suratul Mulk a ruwa. Kin gane? Kin karanta, kika yi alwala, sai ki zauna ke da mai naƙuda, ki karanta Ayatul Kursiyu. Muna ganewa? Sai a ɗauki wannan Suratul Mulk ɗin a sha, abin da ya rage ana shafawa akan ciki. Idan baki wannan ba, ki karanta ƙarshen Suratul Hashr. Ƙarshen Suratul Hashr, ko a tofa shi a ruwa, ko a yi rubutun shi ma, ana rubutun shi. Kuna ji? Eh, ana rubutun shi, a wanke a sha Suratul Hashr. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Idan aka kina naƙuda lokacin ana yawaita Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an. Kun ga duka ana tafiya kan addu'a? Kun ga an taso daga miji na gari, mata na gari? Kun ga an yi addu'a? Duka tanadin ɗa na ƙwarai ake yi, duka tarbiyya ake bibiya. Mun gane wannan? Ana ta addu'a. Lokacin da ki so kina ta roƙon Allah, za ki roƙi Allah, Allah ya ba wa mijinki ƙarfin ciyar da ku halal, shayar da ku halal da ku na halal. Allah ka ɗayyaba wannan ɗa, Da zan haifa, Allah kai kaza, Allah kai kaza, kina ta gayawa. Kuma kar ki tsaya wani zaɓen mace ko namiji. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Allah ya ce shi yake da mulkin sammai da ƙasai, yake halittan abin da ya ga dama. In ya ga dama ya ba da ƴaƴa mata zalla, wannan iko ne na Allah. In ya ga dama ya ba da maza zalla, iko ne na Allah. In ya ga dama ya haɗa maza da mata, iko ne na Allah. In ya ga dama ya ba ku ƴan biyu, ƴan uku, iko ne na Allah. Idan Allah ya ga dama cikin ikonsa, rahamarsa, ƙudurarsa, sai ya barki babu haihuwa.